Hukumar Ɗan Musa jam'iyya ɗaya ce ta APC. Yau dama jam'iyyar da muke fasari da ita ce jam'iyyar PDP. Kashi 2.8 cikin kashi 3 na adawa ƙaramar hukumar Ɗan Musa tana cikin APC. Wanda ya rage masu hasada da jin zahi. Saboda in ba hasada da jin zahi ba, yadda ƙaramar hukumar Ɗan Musa shugabanni suka miƙe tsaye, mai girma gwamna ya miƙe tsaye, kana ƙasa baki ɗaya, ko muna so ko ba mu so, Allah ya tarwa magarinmu nono. Zaɓen shugaba Ahmed Bola Tinubu alheri ne ga ɗan Najeriya. Sadda ya anshi wannan ƙasa, to in da masanin tattalin arziki ne, da ba mu san inda muke ba. Kuma Allah ya zaɓe shi, mu da jaddada muke dinda Allah ke zaɓen mutum. Gwamnatin da ke ci a lokacin bata goyi bayan shi ba, jam'iyyar ku ta PDP ta son shugabanninku su zama shugabannin ƙasa, Allah bai yarda ba. Cabinet na shugaba, Allah ji kanshi, Janar Muhammadu Buhari, ba su tare da jam'iyyar APC, ba su tare da Bola Ahmed Tinubu.
Cikin wannan mulki namu Allah ya kaddara za mu samu wannan, amma tare da taimakon Dikko Umar Raɗa. Kuma ya zo ya kawo mamu mu a local government shekara 10 sha wani abu ko 20 da ta wuce, local government ba ta taɓa yin abin da take yi ba yanzu, kuma kuna gani. Kuma wannan ina tabbatar muku, idan aka ci gaba da wannan abu, sai an waye gari a Ɗan Musa local government mun ce to yau a wata wannan watan ina za mu je mu yi aiki ba shi, mun gama shi in Allah ya yarda. Don saboda haka sai dai ku ta jin mutum ana cewa ku zo ku anshi taimako kaza, tunda ba abin da za mu da kuɗi in ba ba ku ba, tunda ba kwasan za mu samu, mu ba kwasan kuɗi muke yi ba. Abin da muke taimaka ma mutane muke yi, taimaka ma mutane muke yi ko mu aikin gwamnati. Don saboda haka ku je ku zanna, ku yi haƙuri, ku zo mu aiki tare. In Allah ya kawo zaɓen Dr. Dikko Umar Raɗa adali, in Allah da muna nan ne sai na champion an je an nemo mai sarautar adalin ƙasar Hausa in Allah ya saboda adali ne. To abin da yake bin mu bashi ne za a Musa local government ranar zaɓe na 2027, neme ƙuri'u, neme ƙuri'u. Duk wani hannu da yake rungume wani ya riƙe shi, to za mu kace shi nan. In Allah ya yarda sai mun kawo mashi ƙuri'a kashi 85 zuwa 90 a na ƙaramar hukumar Ɗan Musa, kuma tare da ku. Kuma wannan ku dama can ƙuri'a da PDP ta samu, ko wa'annan wanda da kuke nan gurin ku kuka kawo ta. To kaga wannan ƙuri'ar tamu da ta PDP, to kun yi mun zo mun yi. Ni wallahi ban taɓa tunanin wani ADC ba. Ni ma abin da ɗauka ɗan garam ne kawai, garam ne kawai, garam ne. Duk wanda zai ce zai ta yi APC, ADC, to ya ce ba ta nan. Ai an je an zanna, an waye gari, an zo an yi, an bi, an bi, an bi an mutane tun 2019 waɗanda suke shugabancin ADC ɗin suna nan suna riƙe da mukamai. Wani ci gaba aka yi? Akwai kamar wajen Ɗan Musa biyu, akwai ranar da aka zo aka kashe muku mutum 100 da wajen 30 da wani abu, ko gaisuwa ba a yi muku ba. Kowa aka zo aka ɗauki hulanin da suka zo suka kashe su, aka yi musu alheri. Ku kuma ko sisi ko ƙwalar masara ba a baku ba, sai dai aka ce ma ku riƙa tonan su. Ko gaisuwa ba a yi muku ba. Wannan ruwan mutum ya kai buka. To kuma yanzu sai wani ya ce mamu shi ne ke son cin gaban ƙaramin hukumar Ɗan Musa. Idan shi ke cin abin nan, ya yi abubuwa da yawa. Ba ni son huɗe sunan mutane, amma dai ina muku farin ciki, ina murna da zuwan ku. Kuma wannan abun da kuke ciki, wannan abubuwan da muke, mutane suna mamu addu'o'i, suna sun gode su waye. Kuma kun shigo yanzu, in lada ce muke samu, kuma za ku samu duk abin da ake yi. Kuma Allah ya sa shi ne sunan mu shiga mu aljanna.
Ina muku fata alheri, amma wani abu guda, don Allah da Annabi ku riƙe amana. Don Allah ku riƙe amana. Yanzu kun zama 'yan gida, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya da ku. Dama can ba faɗa muke da ku ba, ra'ayi ne ya bambanta. To kuma yanzu an zo an ɗinke guri guda, an koma abu za a yi abu guda. Ku zo da Allah mu taimaka mu ƙaramar hukumar Ɗan Musa a ce ta fi kowa a jihar Katsina. Ko dai ba mu fi kowa ba, kada a ce an hi mu. Mu ƙaramar hukumar Ɗan Musa mu kaɗai ne shekara 2 da ta wuce ba a zuwa aiki a cikin ƙaramar hukumar Ɗan Musa. To amma ku ne shaida, tun da daga garuruwa kuka hito da yawa, kowa ya san yawa bana noman da aka yi ba ɗan ƙarami ba ne ba ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ko an samu walwala, an yi samu tattalin arziki ya dawo. To Allah ƙara rufa mu asiri, Allah ya mu jagora. Wannan fitina da take ta bibiyan mu, Allah ya kauda mu ita, Allah kawo mu da zaman lafiya. Mun gode, Allah mai da ku gida lafiya. Ƴan uwana ne ku yanzu na PDP, dama ƴan uwa ne, akwai na jini, akwai na tarayya, akwai na auratayya, akwai na komi. To yanzu duk an haɗe wannan guri ɗaya, ƴan uwanmu ne ku. Allah ya tabbatar mu da alheri.
To, abin da zan ƙara dai kawai magana ce ta kishin juna da kuma haƙuri da juna da kuma taimakon juna. Alhamdulillah, Allah ya jarabce mu a ƙaramar hukumar Ɗan Musa da matsalar tsaro. To wannan ba ƙaramin abu bane ba da za mu diba. Ba yin mu bane ba, ba mu muka ƙirƙira wannan matsalar ba. Kuma shi kan shi samun dama a koma zaman lafiya ba mu muka kawo shi ba, Allah ne ya kawo shi. So dama ce da Allah ya sa muka samu, kuma sai ya haɗa kanmu, kuma yanzu za mu yi abu ɗaya. Kun ga wannan ya kamata ya zama darasi. Allah ya jarabce mu, ganin juna ma ya wahala, tafiya tare da juna ta wahala, kuma sai Allah kuma ya dawo ya ba mu zaman lafiya, kuma ya haɗa mu. So za a ci gaba da ganin juna, kuma za a ci gaba da tafiya da juna. To abin da ya rage nan guri shine magana ce ta ya za mu yi kishin juna, ya za mu yi haƙuri da juna, ya za mu taimaki juna. Saboda shi shugabanci daman inda zai iya kare darajar shi shine taimaka ma al'umma. Saboda wani dole sai an taimake shi ɗin zai iya miƙewa. To idan kuma ba kishin shugaba ɗin, wannan abin ba zai yi ba. To sai mu gode ma Allah cewa mun samu shugabanni wanda da shi ɗan majalisa da shi shugaban ƙaramar hukumar da sauran mutanen da suke shugabancin, bayanan ku da bayanan da suka yi sun daidaita. Duk magana ce ta yadda za a zanna lafiya a taimaka ma juna. To ni gaskiya a tasawira ta ta siyasa, dama wannan lokaci yake jira, dama wannan haɗu za a yi ta. Allah ya kawo ta. Dama na san ko kusa ko nan kusa ko kuma sai dogon tafiya za a zama a haɗe, saboda ba wanda bai san juna ba nan wurin. So maganar ma a riƙe amanar juna, wannan daman wajibi ne, saboda ita siyasa mutum ɗaya bai iya yin ta, dole kowa sai ya taimaka a samu. Shi yasa shi ɗan majalisa da ya tashi ya ce wanda suka faɗa mai yaji a ido, kun ga ashe ya wahala kenan rashin. To kaga tunda kun zo kuma, ai kun ga Allah ya kawo sauƙin abun, kuma ya nuna cewa kuna da muhimmanci. Shi ma shugaban ƙaramin hukuma ya yi magana, yake cewa ƴan uwansu ne, ƙarnin shi ne, duk dai ana jeho magana ne a nuna ana son a yi tafiya tare, a taimaki juna. So da Allah, wannan tafiya tafiya ɗaya ce, a zo a haɗu, a haɗa kai, a samu mu samu ci gaba, mu samu damar da Allah ya ba mu ta arzikin ƙasarmu ta ƙaramar hukumar Ɗan Musa, mu samu damar da Allah ya ba mu da mutane zarattu masu hankali, Allah ya hiddo mu da su a cikin wannan ƙaramar hukumar tamu. Ina son in gaya muku wata magana. Ita wannan local government, wallahi ba ƙaramar local government ba ce, Allah, ba ƙaramar local government ba ce ba. In kuka kalli ɓangaren kai ko wannan sasancin da aka yi, idan kuka ga rawar da Ɗan Musa local government ta taka wajen sauran ƙananan hukumomi domin a samu wannan zaman lafiya, wallahi za ku mamaki. Ba mutane ne waɗanda Allah ya ba su basira, ya ba su hankali, ya ba su ƙwarjini. To mai amfani da wannan damai, Mu gina ƙasarmu, mu gina zamantakewarmu. Ana adawar siyasa, amma idan an lura, mu Allah na ta ba mu sauƙin abu, yana ta ba mu sauƙin abu. Da ana ta sare-sare, ana ta faɗace-faɗace, yanzu an dawo kusan ba ma adawa ƙaramar hukumar Ɗan Musa. To kun ga me ya rage? Mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu zo mu taimaka mu juna. Kowa a duniyar nan yana rabon shi yake ci, wani ba zai iya ɗauka wani ba, kuma mutum bai mutuwa sai ya ci rabon da Allah ya ɗora mashi. To magana ce ta dole mu zanna mai haƙuri, mu kalli wannan a dama da Allah ya bamu domin kuma mu samu ci gaba. To kuma akwai babban maganar da ina ganin kamar ɗan majalisa yake, ina son in ƙara emphasizing ɗinta. Wato na zanna da su wani lokacin ce da Allah wannan karan mu yi wani abu daban daban, shine mu ƙoƙari mu ga ba mu samu baraka ba tsakaninmu. To ina son in gaya ma 'yan uwanmu da suka zo muka haɗu da su cewar ƙaramar hukumar Ɗan Musa tana daga cikin ƙananan hukumomin da ko zama aka yi a sama za a ce ku mun san kanku haɗe yake. Muna aiki tare, kuma muna girmama juna, ko muna sauraron juna, ko muna ba juna shawara. Kuma ina tabbatar muku ba mu taɓa faɗa ba. Duka tsakanin mu taɓa haɗa ba. Kowa ana ba shi dama ya gaya ra'ayin shi. Wanda ya gaya ra'ayin shi da yi abu kai, to za mu ɗauke shi, mu ɗauki nashi. Saboda haka a shugaban jam'iyya ya kamata a ɗan zanna da su waɗanda suka zo, su ma a kalle su, a ga suwa da suwa cikin su za a ɗauka mutum ɗaya ko biyu, tunda suna da zarata cikin su, wanda za a riƙa zama da su ana wannan shawarar, su ma mu zama all inclusive, tunda dai dukkan mu dai duk abu da ya muke. To tsakani ga Allah mun yarda da mun daidaitu kan wani abu ɗaya. Mu a nan ba mu da gida-gida, ba mu da gida-gida. Duk abin da zai biyo, ya biyo ta hanyar shugaban jam'iyya, ya biyo shugaban ta hanyar shugaban ƙaramar hukuma, ya biyo shugaban hanyar ɗan majalisa, saboda su suke da nauyin cewa aka yi aka zaɓe su. So don Allah don Allah, duk abin da za ku yi, kun dai kuma kanku, ita adawa tana sa haɗin kai. So ga yadda na kalli maganar shi Lawal Musa Ɗan Tudu, da yadda shi Zayyana ɗin ya yi coordinating ɗin ku, da duk na san su, duk yara na ne. So na san halin kowa, na san abin da kowa zai iya yi. So na tabbatar da kuna da tsari kuma na girmama juna da taimakekeniya ga juna da kare mutuncin juna.
Na jam'iyyar PDP narkakka a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, wanda mun yadda mun amince a ƙarƙashin jagorancin shugaban tamu Dr. Ali Ilyasu Batsari da kuma Zayyana Mai Dabino, wanda na tabbata har ga Allah ya ba da gudunmawa. Muna da ciyaman 11 ƙaramar hukumar Ɗan Musa na PDP, amma da taimakon Allah sun yadda sun biyo mu, mun bi wannan tafiya ta jam'iyyar APC. Muna ganin akwai alamu na adalci, kuma muna godiya. Ni babban jin daɗi na da farin ciki na, wallahi na duk huskokin nan na san su, kuma sun sani, ko mun buga da su, mu ke tarewa mu ce ba abi nan, wallahi ko ba abi, wallahi ba abi. Amma da izinin Allah, na gode ma Allah. Akwai wani yaro ya faɗa mana, ya ce wallahi mun gode, mun samu sauƙi. In ka ɗauka yankinmu daga bakin inda 'yan ta'addan nan suke, wallahi ya ce mun gode, yanzu ba mu da matsala. Na ce to gurin ƙaramar kuma Ɗan Musa mazaɓa 11 ba inda ban san wani bai samu a siyasa. Kuma wallahi mu gode ma Allah, kamar yadda wani magana cewa an samu zartaccen mutane a ƙaramar kuma Ɗan Musa masu mulki, kuma mun gode, kuma mun ga alama za ku yi mu adalci. Yanzu kun ba mu SA guda biyar, mu ba surhen mu ba ni mu, amma da taimakon Allah, da taimakon Allah, kwamishina, ɗan majalisar jiha, mai girma ciyaman suka yi da cewa to an ba ɓangaren mu mutum biyar. To mun gode, Allah sa albarka, Allah sa a yi haka. Kuma muna tabbatar muku wallahi a madadin shugaba wanda yana jagoranci wannan tafiya, ciyaman 11 gare mu, muna da takwas. Kaga mun yi winning, kuma mun gode, kuma wallahi ba za mu ci amana ba. Mu da ba mu saba ba, in za mu yi, za mu yi.
Ban jam'iyya ya yi, zonal vice chairman ya yi, shugaban ƙaramar hukuma ya yi, duk abin da za a ce an riga an ce, sai dai
Akwai wani abu guda da nake so in faɗi, ko guda biyu ko guda uku, akan su wa'annan bayan Allah 'yan uwanmu wa'anda suka sa man yaji ga ido, tunda don nan wanda zai bada labarin wa'annan mutanen, ni ne zan bada labarin su, saboda ni ne takara. Kowa ya tafi ya yi bakin ƙoƙarin shi ya ga jam'iyyar da shi ta yi nasara, wannan ba laifi ba ne ba. Dama shi yasa aka ce no permanent friend, no permanent enemy. We can come together today, tomorrow we go different way. Shine politics, babu gaba. In babu adawa ba za a yi nasara ba. Sai an zo an irga wanda ya nasara, mai majunan mu fata alheri. So mu ƙaramar hukumar Ɗan Musa, in kuka kalli wannan tahiyar da take yau, abu guda muke yi: ku taimake mu, ku yi ma jam'iyya biyayya. Ku dama 'yan jam'iyya ne. Duk wanda ke siyasa bai mutunta jam'iyya, bai darata jam'iyya, kamar ma yana ɓata ma kanshi lokaci ne. So ku taimake mu, kada ku ƙirƙirar mana division a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Mun yarda da shugabanninmu, jagororinmu, abinda suka ce za a yi shi ne za a yi ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Ku biyayya ga jam'iyya, ku yi biyayya ga shugabanci. Wannan shugabanci, ciyaman ɗinmu na caucus shi ne kwamishinanmu, sai dattijo ga nan ciyaman da a cikin mu ba mai shekaru shi, shi shugaban ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Sai ita siyasa magana take buƙata. Idan akwai abin magana, da Allah a bi layin da ya kamata a zo a yi magana a samu gamsuwa, kada a ta yi wani abin da ba daidai ba. To shi ne zai taimake mu mu aiwatar da al'amuranmu na yau da kullum, mu mutunta junanmu. Duk abin da Allah zai ya riga ya gama tsara mana shi.
Ni abin da nake so yi magana a kai, wannan fuskokin da ke gabana da su mutanen Ɗan Musa tukunna da suka san su kuma suka san siyasar Ɗan Musa, kuma a tarihin siyasar Ɗan Musa, tarihin siyasar jihar Katsina ba zai cika ba sai ka sa Ɗan Musa. Tuntuni mun san wannan magana ta gaskiya, ko ana so ko ba a so. Kuma Allah cikin iko ne sai Allah ya ba ku shugabanni masu kishin gari na ƙwarai. Waɗanda ba na ƙwaran ba suna can ba na ƙwarai ba, waɗanda ke na ƙwaran duk suna nan sun haɗu nan, kishin garin suke da cikin bala'in da garin na ya faɗa shekara da shekaru, suna ta ƙoƙarin sai sun tsamo shi. Kuma Allah da iko nai gashi an kama hanya, ba tsamo Ɗan Musa ba, tsamo jihar Katsina gaba ɗaya. Babban godiya da riƙe ga Allah tabaraka wa ta'ala da shugabanni masu ruwa da tsaki na Ɗan Musa, haɗin kan da kuke da shi da ci gaban da kuke kawo jihar Katsina, ba ƙaramar hukumar Ɗan Musa ba. Kwamishinan tsaro, sanda aka kirkiro aka yi shi ake ganin kaman abin raha ne. To in raha ne kun gani, in kuma alheri ne mun gani. Shine magana ta gaskiya. Muna godiya ga Allah tabaraka ta'ala, muna godiya ga kwamishin tsaro da irin tsarin da ya zo da shi da ci gaban da ake samu. Amma kar ku manta, wannan abin ba zai faru ba sai in ita gwamnatin jiha tana da haɗin kai da zama lahiya tare da majalisa ta jiha, domin duk abin da za a yi sai majalisar jiha ta yarda da shi, ta sa hannu. To ga alama kun gani babu wani abin kokonto a kai, majalisar jiha ci gaban jihar Katsina take so, ba komawa ba. Domin duk abin da mai girma gwamna ya zo da shi domin ci gaban jihar nan, sauri suke suna rige-rige gaban mu. Wallahi tallahi dama aka yi wannan alƙawalin lokacin da muka zo aka hita sika na majalisa, cewa lalle su sun yi alƙawari duk abin da gwamna zai zo da shi, in dai bisa ga tsarin ci gaban jiha ne, ba san zuciyar shi ba, za su ba shi gudunmuwa 100%. To muna godiya, wannan abin da aka faɗa ya tabbata.
Babu shakka ya tabbata, kuma duk wanda ke da hankali yana ganin ci gaban wannan al'amari. To, babu shakka abin da ya shafi ƙananan hukumomi, ko ba ko Ɗan Musa ta san ta ga canji bisa ga yadda tafiyar ƙaramar hukumar ta take. Mu ma da ke wajen mun san mun ga canji, domin in babu ci gaban tuwar da muka yi ta, ba za mu shiga Ɗan Musa ba. Dama in mun zo sai an kama wannan mai kunkurin a aji, a tsinci wasu cikinmu ‘'yan gata, a ce su shiga ciki dan na shiga garin. To ni ce da muna taya, ni ce Bala Abu mu sauka mu tai ƙasa ɗan kana iya, ya ce mani a sauka, saboda mun ga yanayin yadda muka bi hanya, ba mu wanda ya ce ba a yi, ba mu hange wani mutum wanda yake ko da masassabi ba da ya ɗaga masassabi, yadda in ka gani masassabi dai ka san gona za. To tsakani da Allah, irin gudunmuwa da kuka ba jihar Katsina lokacin da muke ƙoƙarin mu samu gwamnan jihar Katsina ya samu ya ci zaɓe, wallahi Ɗan Musa tana cikin ƙaramar hukumar da ta ba da gudunmuwa. Ita ce ake ganin kamar za a samu na kasu, ashe wai ana hangen wuta a masaƙa, ashe ta tashi maƙera. Babu inda muka fara ganin ci gaba muka fahimci lalle lalle garin su suke kishi da jihar, wallahi irin Ɗan Musa. Shi ne magana ta gaskiya, ko ana so ko ba a so. Lokacin da muke kamfe mun ga wannan abin ko mun ji daɗi. Muna fatan alkhairi ga duk wanda Allah ya kawo wannan wuri lafiya, Allah mai da shi gidan shi lafiya. Sauran jam'iyyu, haɗa ta jam'iyyu da suka dawo cikin wannan jam'iyya ta mai albarka, babu shakka kun dawo ne domin kishin ƙaramar hukumar ku, ba don son zuciya ba.
Jam'iyyar PDP, muna tabbatar maku da ga ku ga ciyamomin mu na ward. Duk sanda muka anshe su, muna tabbatar musu da su je su liquidating dukkan abin da za a yi shi da ku. Kuma wannan ya gwada bayan bayan nan sadda muka anshi su Malam Bello Ibrahim, education, former education secretary, Honorable Bishir Atiku, sun zo gab da za a yi naɗe-naɗe, sai da aka naɗa su. Kuma yanzu haka akwai waɗanda za mu naɗa a matsayin SASA domin su ma su ba da gudunmuwarsu. Mun tabbatar da jam'iyya ƙaramar hukumar Ɗan Musa jam'iyya ɗaya ce ta APC. Yau dama jam'iyyar da muke fasari da ita ce jam'iyyar PDP. Kashi 2.8 cikin kashi 3 na adawa ƙaramar hukumar Ɗan Musa tana cikin APC, wanda ya rage masu hasada da jin zahi. Saboda in ba hasada da jin zahi ba, yadda ƙaramar hukumar Ɗan Musa shugabanni suka miƙe tsaye, mai girma gwamna ya miƙe tsaye, kana ƙasa baki ɗaya, ko muna so ko ba mu so, Allah ya tarwa magarinmu nono. Zaɓen shugaba Ahmed Bola Tinubu alheri ne ga ɗan Najeriya. Sadda ya anshi wannan ƙasa, to in da masanin tattalin arziki ne, da ba mu san inda muke ba. Kuma Allah ya zaɓe shi, mu da jaddada muke da Allah ke zaɓen mutum. Gwamnatin da ke ci a lokacin bata goyi bayan shi ba, jam'iyyar ku ta PDP ta son shugabanninku su zama shugabannin ƙasa, Allah bai yarda ba. Cabinet na shugaba, Allah ji kanshi, Janar Muhammadu Buhari, ba su tare da jam'iyyar APC, ba su tare da Bola Ahmed Tinubu. Allah ya taimake shi, ga ban shi Janar Buhari, ga 'yan takarai, ga Senate President, ga vice president, aka ya kada sai ci firamare. Aka zo wannan cabinet suka ƙaƙara mashi matsalar mai, matsalar canji. Ɗan kasuwa ya kai kuɗin shi banki, yana ji yana gani, sai ya bi layi, in ya kai miliyan 1 an mai 10,000, amma sai da Tinubu ya ci zaɓe. Ya kana wani zai tunanin wai yanzu yana kai da gyaran da ya ɗauko, wai har a ɗaga shi kai. Najeriya sai Tinubu, APC.